Yayin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ke kira ga zaman lafiya da adalci, rikice-rikice da rushewar yarjejeniyar maslaha sun fara barazana ga haɗin kan APC a jihohi da dama. Fargaba da neman ruwa a jallo sun mamaye jam'iyyar APC yayin da jam'iyyar mai mulki ke fara zaɓukan fidda gwani a gabanin babban zaɓen shekarar 2027, lamarin da ya sa shugabannin jam'iyyar da masu biyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suka tsananta tattaunawa domin kaucewa rikicin cikin gida. Rahoton jaridar Punch ya nuna cewa rikice-rikice sun ɓarke a jihohi da dama, ciki har da Kano da Taraba, Kaduna, Oyo da Edo da Yobe da kuma Abia, inda aka samu saɓani kan batun amfani da tsarin maslaha ko kuma zaɓe kai tsaye wajen zaƙulo 'yan takara. A cikin sanarwar da ya fitar kafin fara zaɓukan fidda gwani na 'yan majalisar wakilai, Shugaba Tinubu ya gargaɗi 'yan APC da su guji siyasar do or die. Ya buƙaci masu nasara kada su raina waɗanda suka faɗi, yayin da ya roƙi waɗanda suka sha kaye su rungumi sakamakon cikin haƙuri. Shugaban ya kuma buƙaci gwamnoni da shugabannin jam'iyya su tabbatar da adalci da baiwa kowa dama iri ɗaya, tare da gargaɗin jami'an tsaro da su tsaya kawai kan tabbatar da zaman lafiya ba tare da tsoma baki cikin tsarin zaɓen ba. A jihar Kano, tattaunawar cimma matsaya ta gaza kammaluwa cikin sauri yayin da masu neman takarar kujerar majalisar wakilai ke ci gaba da jan kafa kan wa zai samu tikiti. Kakakin APC na jihar, Awwal Soja, ya ce idan maslaha ta ci tura, da a gudanar da zaɓen kai tsaye. A Taraba kuwa, ƙoƙarin sasanta 'yan takara ya ci tura da turjiya bayan wasu masu neman kujerar sun ƙi janyewa. Haka kuma a Yobe da Kaduna, gwamnoni da shugabannin jam'iyyar sun shiga tsakani domin rage zafin rikicin. A jihar Oyo ma, lamarin ya rikide zuwa zanga-zanga bayan wasu 'ya'yan APC sun zargi shugabanni da ƙoƙarin ƙaƙaba musu 'yan takara. Jam'iyyar ta ce wasu ɓata gari sun kai hari kan sakatariyar APC tare da lalata kadarori. Sai dai a wasu jihohi kamar Sokoto da Borno an samu nasarar cimma matsaya cikin lumana. Rahoton ya nuna cewa duk da ƙoƙarin sasanci da sulhu, jam'iyyar APC na fuskantar babban ƙalubale wajen haɗa kan 'ya'yanta kafin babban zaɓen shekarar 2027. Africa Trust, Badamasi Hamza Farin Dutse.